Duk wanda ya ce za a rushe filayen mutane a jihar Kano kuma ba laifinsu ba ne, in ma da laifi laifin gwamnan da ya sayan musu ne, to ka tambaye shi, to menene ya sa hukuma take hukunta ɓarawo kuma ta hukunta mai sayan filin kayan sata? Idan aka kama ɓarawo, kai ne sayan kayan sata, kakka ce ba ruwanka. Wannan ita ce gaskiyar magana. To kamar haka ne, duk wanda suka sayi wannan filayen, idan mutum bai sani ba ya sani, mu 'yan garin nan ne. Duk wanda suka sayi irin wa'annan guraren, kamar yadda mutane suka kwana da labarin cewa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shawarci dukkan wanda ya sayi wani fili na gwamnati, to lallai ya dakatar da gini idan ya fara. Wataƙila yana nufin saboda kar asarar ta yawa. Kuma ya faɗa cewa wannan shawarar da ya bayar tana da alaƙa da ƙudurinsa na dawo da Kano yanda take, wato kan tsari. Duk wanda ya yarda cewa gwamnati mai barin gado ta mai da Kano baya, ta shuka ɓarna da ta'adi, to abu ne da kowa ya sani cewa akwai lokacin da ba ka iya samun ci gaba sai ka gyara wata ɓarna da take baya. Idan ba haka ba, duk yanda za ka ringa ƙoƙarin yin gaba, ita wannan ɓarnar za ta ringa jawo ka baya. Wato sai ya zama kana tafiya amma akwai mai riƙo ka ta baya. Mutane su sani, ba ɓoyayyen al'amarin da Abba ya ɓoye ba. Lallai dama iya daga cikin ƙudurin da da yawa waɗanda suka zaɓi wannan gwamnatin, idan Abba ya fara da irin waɗannan ayyukan, ya cika musu burinsu. Kuma majority ne suka zaɓe shi, kenan majority ne suke da ra'ayin wannan tsarin. Ba sani ba ko mutane sun fahimta. Majoratin mutane ne suka zaɓi Abba, shi yasa ya zama gwamna. Ko? To majority ɗin nan da suka zaɓe shi, sun zaɓe shi ne bisa ga sha'awar a canza daga tsarin wannan gwamnatin da take tafiya a yanzu. Da haka idan ya zo sai ya saɓa mata, ya saɓa wa ayyukanta da manufofinta, sannan ya cika burin majoritin da suka zaɓe shi. Wannan kenan. Idan mutane sun fahimci wannan, duk wanda ya san yana yin gini a gurin da ike na gwamnati, wanda ba gwamnati ta ƙirƙiri fili ba, a'a, kamar makarantu ne, masallatai, maƙabartu, guraren tarihi, gurin da ike baya cikin abin da gwamnati ke sayarwa. Gwamnati mai basira tana zuwa bayan gari ko wani fili ta yanka, ta yi awon gwamnati, ta yi estate, ta sa a kasuwa ta sayar, ba laifi. Kuma Kwankwaso ya kwatanta wannan. Ka duba Bandarawo, Amana City, Kwankwasiya City, ba a taɓa masallacin kowa ko makabartar kowa ko cocin kowa ba. Babu wani mutum da ya ƙalubalanci irin wannan ayyukan da Kwankwaso ya. Na farko kenan. Na biyu, su irin waɗannan wanda suka sai guraren, kusan tunanin mutane shine a gun gwamnati suka saya. Don haka idan aka ce za a zo a rushe, su ba su suka yi laifi ba, amma an musu asara. Wannan shine tunanin da yake fara zuwa zuciyar mutane, cewa ka sai fili ne a gun gwamnati, idan laifi ne gwamna ne Ganduje, kai kuma da za a zo a rushe ma benen da ka gina ka kashe kuɗi, me laifinka? Kuma ba za a biya ka diyya ba. A nan duk wanda ya tambayi wannan, amsar da zaka bashi ita ce, meye dalilin da ya sa hukuma take hukunta ɓarawo da wanda ya sai kayan sata? Wannan shine kawai. Idan mutum ya baka amsa akan wannan, to tashi amsar za ta fito, in dai ya baka amsa ta gaskiya. Duk wanda ya ce za a rushe filayen mutane a jihar Kano kuma ba laifinsu ba ne, in ma da laifi laifin gwamnan da ya sayan musu ne, to ka tambaye shi, to menene ya sa Hukuma take hukunta ɓarawo kuma ta hukunta mai sayan filin kayan sata. Idan aka kama ɓarawo, kai ne sayan kayan sata, kakkace ba ruwanka. Wannan ita ce gaskiyar magana. To kamar haka ne, duk wanda suka sayi wannan filayen, idan mutum bai sani ba ya sani, mu 'yan garin nan ne. Duk wanda suka sayi irin wa'annan guraren, ka je ka ji, 'yan Gandujiya ne aka saka musu wata ɗawainiya da suka yi wa Gandujiya da irin wannan filayen. Ba saye ne na Allah da Annabi ba, allocation ne, fili ne za a zo a yanka shi na talakawa na al'ummar jihar Kano. Kawai sai a duba wani mai alaƙa da gwamna, ko mai alaƙa da shugaban hukumar kaza, ko mai alaƙa da shugaban jam'iyya, ko wanda yake ɗaurin gindi a wajen matar gwamna. Filinku na miliyan 1 for example, sai a zo ya kawo 50,000 a rubuta ma takarda, a komai an san mai zai kama gine-gine, saboda watakila ya yi wa tafiyar Gandujiya wata hidima. Ita kuma Gandujiya ya ta biya da alhakina ni da nake wannan bidiyon, da ƙannena da matana da iyayena da sauran duka dukiyar mu ta 'yan Kano, sai Gandujiya ta biya wannan mutumin. Ya za ka ce wannan mutumin ba ɓarawo ba ne, ba ruwansa? Ɓarawo ne mana, ɓarawo ne. Duk wanda za a haɗa kai da shi a yi cuwa-cuwa, ai har da shi za a hukunta. Kuma haka dokar ƙasa ta da ba zalunci ba ne, ba sabuwar doka ba ce ba. Duk wanda yake tunanin idan Abba ya ɗora a kan manufofin Kwankwaso, wai ya yi laifi, wai Kwankwaso ne zai yi mulki ba Abba ne zai yi ba. Kamar da na ga wani ya yi rubutu, ga yi kawan wayayyen mutum, ana karanta rubutunsa, amma kamar mu gidaje ya yi wani rubutu wai Abba ba zai gama, yau zai gama da manufofin biya wa Kwankwaso muradinsa, ya zo shi ma ya cika abubuwan da. To me manufofin Abban mai na Kwankwason? Ai da abu ɗaya ne. Duk wanda ya zaɓi Abba, ya zaɓi Abba ne saboda ya gamsu Abba mai biyayya ne ga Kwankwaso, manufofinsa irin na Kwankwaso ne. Ko ana ya gobe zaɓe da Abba ya fito ya ce manufar Kwankwaso daban, tawa daban, layinsa daban, layina daban, ina da tsare-tsare na ba nashi ba, zai ci zaɓe da ƙuri'ar da ya ci? Ba zai ci ba. Ka fahimta? To kenan wanda suka zaɓi Abba ma sun zaɓe shi ne dama saboda ya yi musu abin da Kwankwaso yake so. Saboda haka har ya gama mulkinsa ya zama yana yin abin da Kwankwaso yake so ne, shi ne ya biya buƙatun wanda suka zaɓe shi. Kuma shi ma Abban bai yaudare ka ba, bai gaya ma cewa manufarsa daban ta Kwankwaso daban ba. Kuma duk wanda yake jihar Kano ko yake Najeriya ya san Abba dama manufarsa shine manufar Kwankwaso. Ya zo da wani abu akasin haka ma shine ya zo da bakon al'amari. Saboda haka mu duk inda Abba ya ɗauki layin da Kwankwaso yake so, to mun gamsu 100% ya sauke abin da muka zaɓe shi saboda shi. Kuma mu dama irin waɗannan gine-ginen na iska ai suna cikin abubuwan da muke son a zo a gyara su. Ni in za a bi ta shawara ta ma su ne ayyukan farko, kuma na ji daɗi da na ga gwamna ya sa su a zuciyarsa shi ma a matsayin suna cikin 'yan farko-farko. Duk wani gini kamar yadda shugaba ya faɗa Kwankwaso, Allah ya ƙara man lafiya, ya ce in ka kai hawa 1000 za a ruso shi. Wannan shine daidai. Kawai abin da muke fata in za a rushe shi ka gafara daga gurin kan bulo ya taɓa ka, amma wannan shine gyara, shine tsarin da muke fatan wannan gwamnatin ta tafi a kai. Da irin wancan sarakunan na kokara duka a karɓe wannan kokarar, a samu sanda ta girma ba ta farauta ba, a samu sarki ɗaya mai daraja. Ni ba adawa nake da sarakunan ba, in ma a cikin wayannan sarakunan da suke kai za a duba ko Aminu Ado na cikin birni a ce yanzu shi kaɗai ne sarkin Kano, to madalla. Mu ba adawa muke musu ba, amma a dawo da ƙiman masarauta. A da ko a Enugu ake rigima, idan sarkin Kano ya magana sai an saurare shi, amma yanzu wani ma in ka ce ya sunan sarkin Rano bai sani ba, ya sunan sarkin Bichi wani ma ya tuno sunan, wani in ka ce Aminu Ado tsammani yake shi ne a ranan.